Sallallahu alaihi wasallam yake cewa kar kai bakin ciki ko me ka rasa a gidan duniya, matuƙar kana da wasu halaye guda huɗu, akwai wasu ɗabi'u guda huɗu. In dai kana da waɗannan ɗabi'un, to kar ka taɓa bakin ciki, bi ma'ana aljanna taka ce kuma Allah yana son ka. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗo su, ya ce a hifzu amanatin, shine tsare amana. In kaga kana kiyaye amana da magana ko da aiki, kar ka taɓa bakin ciki ko me ka rasa a duniya, a ƙarshen rayuwarka za ka ci nasara. Sannan sai sidiku hadithan, gaskiya yayin da ka tashi magana. Idan kaga kai ba makaryaci ba ne, ba ka ma mutane ƙarya ko don ka ci abinci, ko don ka samu girma, ko don ka nuna fifiko, ko don ka haɗa fitina, ko ma don menene, in dai ka zamto cikin masu gaskiya, to Annabi sallallahu alaihi ce kar kai bakin ciki. Sannan sai na uku, Annabi sallallahu alaihi ce husnul khaliqa. Idan kaga kana da kyakkyawar ɗabi'a, malamai suka ce kyakkyawan ɗabi'a shine ka duba kaga kai baka cutar da wani da gangar, sai dai kuskure ta ɗan adamtaka, wannan ba wanda ke iya kubuce masa, duk ɗan adam ajizi ne. Amma idan ka fahimci ka muna nama wani, to roƙi yafiyansa, canza daga wannan, ka yi abin da Allah yake so. Wannan shine suka ce na farko, duk mutum da ake ce mai yana da makarimul akhlaq ko husnul akhlaq, shine makarimul akhlaq ko shine a samu mutum baya cutar da mutane a karan fari, shi ya farar da cutar. Sannan na biyu, wasabru alal adha, in an cutar da shi yana haƙuri, yana jure ma cutarwa da mutane ka iya yi masa. Sannan suka ce wa ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar. Duk mutumin da ke umurtan mutanen al'umma nan sallallahu alaihi da abu mai kyau, yana hana su mummuna, ana ƙirga shi cikin wanda suke da kyakkyawan ɗabi'a. Manzo Allah sallallahu alaihi ce in kana da wannan, karkai bakin ciki. Saboda akwai hadithin Imam Ahmad, Allah ya kare da a gare shi, yake cewa an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, riwayan Abi Huraira, ake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ranan alkiyama idan an tashi alkiyama, ya Allah ka sa mu je alkiyama cikin aminci, wannan aiki ne za a samu sanadiyansa 'yan aljanna majority, mafiya yawa sanadiyan shi suka shiga aljanna? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wasu abubuwa guda biyu, ya ce su ne za su kai mafiya yawan mutane gida aljanna. Idan aka ɗauki statistic na wanda suka fi yawa aljanna, majority ɗin su waye, average, za a tadda cewa su ne wanda suke da husnul khuluq, taqwallahi wa husnul khuluq, tsoron Allah da kyawawan ɗabi'u. Waɗannan abu biyu su za su kai mutane aljanna fiye da duk wasu abubuwan da ba su bai. Allah ka azurta mu da su. Aka ce to ɗayan gidan fa? Allah ka tsare mu da ɗayan gidan. Ya ce ba abin da zai kai mutane gidan wuta kaman alfam wal farj, shine abin da bakin su ke girbo musu, shine cin haram ko zagin mutane ko ƙarya ko ƙazafi, duk dai wani abu da baki ke aikatawa na zunubi. Sannan kuma sai farji, shine alfasha. Allah ka tsare mana mutuncinmu.